Tsari dole in zai ɗauki hukunci sai ya samu masaniya ga mutane da suka san al'amarin sun ba shi shawara. Amma shugaban ƙasar nan ya tashi shi shi kaɗai, yana ɗakinsa ko ofishinsa, Emefiele ya zo da takardu ya ce zai canja kuɗi na Najeriya cikin wata 2, zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Ya ba shi approval. Bai contacting ita ministan kuɗi wacce ita ce babban idansa akan harkar sha'anin kuɗi, banki ma ƙarƙashin ta ike. Ko da CBN ɗin nan dokar ƙasa ta ba su ikon su canja kuɗi ko su ƙara buga kuɗi, amma aƙalla a kasara za ka duba cewar za mu je zaɓe, za ka duba cewar yanzu wani lokaci muke ciki, canjin kuɗin wani alfanu zai kawo, sai ka kira minista, at least ku zo a council a discussing wannan, saboda abu ne mai muhimmanci ga rayuwar ƙasa wannan al'amarin, saboda ka taɓa yin sa a rayuwarka a matsayin tsohon shugaban ƙasa na soja, wanda har a gobe ko mutanen da suna faɗa ba za su yafe wa Buhari ba saboda shi ya karya su, ya karya iyayensu, wasu na cewa ya karya kakanninsu ma sakamakon wannan harkar canjin kuɗi. Na farko, ba a ba da lokaci isasshe ba, ba a duba an kalli cewar mutanen kowane yanki na ƙasar nan suna da bankunan da za su iya zuwa su kai kuɗaɗen nan nasu karɓa. Yanzu tsakanin da Allah, ni da kai zan fito daga arewa, local government nawa ka sani da babu banki a local government?
Suna da yawa.
Akwai local government da ba ma banki a local government din.
Kwata-kwata.
Akwai local government din da akwai banki ƙwaya ɗaya, akwai ƙauyuka da garuruwa da yawa ƙarƙashin wannan local government, kuma wani lokacin ma a sati ba su samu network na kwana ɗaya ba ko na awoyi ba, wanda aikin bankin gaba ɗaya sai da wannan internet services din sannan za ka iya tafiyar da ayyukan bankunan da ake da sauransu. Duk baka duba wannan abubuwan ba, ka zo kake ka ba mutum nan approval. Minista ta fito tana cewa a'a, ita ba ta wannan alamar ba. Ya fito ce a'a, shi ya gaya masa ya ba shi approval. Ba zaɓe ka shugabanci don ka zama mai kama karya kawai, kai abin da ka ga dama ka ce kai kai wa mutane shi ba. Ya kamata a nemi shawarar 'yan ƙasa. A tambayi 'yan ƙasa a ji za a yi wani abun. Yanzu misali, in ka ga jawaban da muka yi kan adadin bankuna a Najeriya da arewa gaba ɗaya branches ɗin namu muka fi kowa yawa, amma gaba ɗaya ba mu da 30% na bankin industry. To ta yaya za a yi mutane a cikin wannan kwanakin su kai wannan kuɗin banki? Ɗaya kenan. Na biyun su, duk kamfanin da Emefiele nema su zo su yi mar wannan aikin su canja kuɗin Najeriya, gaya masu kai ba wanda zai iya wannan aikin a ɗan wannan tsakanin ya canja. Na farko sai an yi dodon kuɗin. Ka san dodo kamar hoton an ɗauka ba za a je a wanke shi ba. To ai sai an yi wannan abin. Suka ce ba wanda zai iya yin wannan abin. Sannan ya gama wanke dodon nan, ya zo ya printing kuɗi a kai, ya printing kuɗi adadi kaza kaza a yadda girman ƙasar Najeriya take, ya producing kuɗi adadi kaza a wannan lokaci. Suka ce ba wanda zai iya haka a duniya. Duk manyan kamfanukan da America da France da Germany da ba inda bai je ba, suka ce ba zai yiwu ba. Shine a ƙarshe sai ya zo da wannan tsarin cewar a canja musu kala kurin, a yi musu bula.
Inda ya rasa yadda zai yi.
Mu da muke 'yan ƙasa a ƙasa duk mun san wannan abin. Saboda na tabbatar shugaba Buhari ma ya san wannan abin. Amma ka bar abin ya ci gaba a haka.